Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo. Inda a wannan ɓangaren ne muke tattaunawa da masana kan sha'anin harkar yada labarai domin mana fashin baki akan manyan labaran da suka yi fice a cikin jaridun da suke fita na kowace rana. Yau dai muna tare ne da Abdulaziz Abdulaziz, wanda edita ne na jaridar Premium Times, wanda za mu kasance da shi a cikin shirin na wannan rana. To Abdulaziz, barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Barkan mu dai.
To za mu cewa kusan manyan labaran da suka fi fice a jaridun da suka fita na wannan rana, na ga batun gargaɗin ne da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ga 'yan Najeriya da cewa su dinga taka tsantsan da kausasan kalamai da kuma duk wasu abubuwa da za su iya kawo rabuwar kawuna a ƙasa da kuma kawo koma baya ga sha'anin ci gaban ƙasa. Sannan kuma akwai batun yadda 'yan ta'adda suka yi kutse a masallaci a garin Gwagwada da ke jihar Nasarawa, har suka yi tafi da kimanin mutane 17, suka yi garkuwa da su. Wannan kuma wanda shafi sha'anin harkar tsaro. Wannan kuwa daidai lokacin da shi shugaban ƙasan yake nuna cewa ai sha'anin kalubalen tsaro ya kawo koma baya ta fannin tattalin arziki, kiwon lafiya da kuma aikin gona, har ma da sauran harkar zuba jari. Sannan akwai kuma batun wata shari'a wata ke na ta ɗauki hankali a jaridu, wata shafi wato tsohon ɗan gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da kuma wato matarsa wace saka Maryam Sharif. To ina ganin bari mu fara ga shi wannan gargaɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ga 'yan Najeriya da cewa a koda su dinga kaucewa yin kausasan kalamai ko kuma duk wasu abubuwa da za su iya kawo rabuwar kawuna ko kuma tashin hankali a ƙasa. Kuma kusan ce wannan kiran ya yi shi ne a daidai lokacin da ake bikin tunawa da 'yan mazan jiya, kuma bayan da aka yi fama da abubuwa da dama a ƙasar nan wanda ya shafi zanga-zanga nan ta 'yan SARS, ganin irin abubuwan da suka faru a ƙasar nan da kuma yadda matasa suka dinga fasa rumbunan ajiya suna wawushe kayayyaki. To bisa naka tunanin, kana ganin wannan gargaɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wani irin tasiri zai yi a game da batun ganin an samu haɗin kai da kuma wanzuwar zaman lafiya?
To, barka da Malam Aminu. Wannan gargaɗi ko kuma nasiha za mu iya cewa da shi shugaban ƙasa ya yi, jawabi ne mai amfani matuƙa da gaske. Batun tasiri wannan ba zan iya cewa, saboda ba za ka iya cewa abu ya yi tasiri ko zai yi ba tun daga farko, amma maganganu ne muhimmai duba da irin halin da ƙasar nan take ciki a yanzu. Kamar yadda ka faɗa, abubuwan da suka faru daga makonni 2 zuwa yanzu abubuwa ne da suka kaɗa hantar ƙasar gabaki ɗayanta, domin samun irin wannan tashin hankali wanda ya faro daga zanga-zangar lumana kamar wasa ya zo ya ta'azzara ya kai wannan matsayi, abu ne wanda yake zai kaɗa dukkanin wanda yake da ruwa da tsaki akan tafiyar da wannan ƙasa. Kuma kamar yadda shi shugaba Muhammadu Buhari ya faɗa a wannan jawabi nashi a jiya wajen ƙaddamar da bukukuwan tunawa da 'yan mazan jiya na tsofaffin sojoji, ya kamata a ce mutane su sani cewa zaman lafiya, kamar da Bahaushe ya ce, ya fi zama ɗan sarki. Sannan kuma ba mu da wata ƙasa da ta kai wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Idan kana ganin talauci ya dame ka misali, ko kuma ƙuncin rayuwa, ba za ka san cewa ko ka gode wa Allah ba a cikin wannan yanayin sai idan wani tashin hankali ya zo. Kamar abin da ake cewa, abin da ya koro zomo daga ya faɗa wuta ya fi wutar zafi. To haka ne, akwai wani mai falsafa, mutumin ƙasar China, wanda yake cewa na taɓa ƙorafi, kamar da ya ce na yi ƙorafi ko kuma na yi kukan rashin takalmi, har sai lokacin da kuma na ga wani wanda shi ba shi da ƙafa ma. So idan kana tunanin kai baka da takalmi, wani ƙafa ce ma ba shi da ita.
Gaba ɗaya ba ma a magana.
Yawwa, to haka rayuwa take. So tashin hankali, komai kuncin rayuwa da kake ciki, ya fi sauƙi akan tashin hankali. Kuma mun gani daga kowanne abubuwan da suka faru a cikin 'yan kwanaki kalilan ɗin nan. Domin misali, da abin da ya kai ga an hana mutane fita su nemi abinci, Wataƙila in kana tunanin za ka fita, baka da tabbas in samu ko ba za ka samu ba, sai ya zama na fitan ma ta gagara. To kaga akwai matsala. An zo an saka dokokin hana fita a garuruwa da dama da sauran abubuwa da za su hana mutane walwala. Wani wuraren an kai ga har an kashe mutane sakamakon waɗannan abubuwa da suka faru. Sannan kuma a cikin waɗannan abubuwan dai da suka yi ta faruwa, abun ya so ya ɗauki yanayi na ƙabilanci ko ɓangaranci. Ina ganin kuma shi ya sa ma shi shugaban ƙasa ya amfani da wannan biki domin tunasar da 'yan Najeriya cewa dukkanmu fa dole mu zauna tare. Mu Hausawa misali, ba za mu iya ganin bayan 'yan ƙabilar Igbo ko kuma Igbo su ga bayan Yarabawa ko da ba sa son su. Saboda ita a rayuwar nan tarihi ya nuna cewa duk wani ba wata ƙabila da aka taɓa shafewa daga bayan ƙasa a tarihi. Duk bala'in da za a yi, duk kashe-kashen da za a yi, za ka ga cewa yanzu misali Yahudawa, ai an kashe su da yawa, amma har yau akwai Yahudawa. Idan ka zo a nan Afirka misali kamar a Rwanda, akwai yaƙi da aka yi na Tutsi da Hutu, an sun kashe juna sosai. An yi abin da Bature ke cewa genocide, ma'ana yaƙin Kisan kiyashi, kisan ƙare dangi, ko kamar yadda suke fassarawa a labarai, kisan ƙare dangi.
Wato kisan kiyashi.
Amma dangin bai ƙare ba. To haka rayuwar nan take so. Kuma ita rayuwa kamar hannu guda biyu ne, ba za ka iya wanke bayan hannunka da wannan hannun naka ba, dole sai wannan ya taimaka. To haka muke, cuɗanni in cuɗe ka da Bahaushe yake cewa, sai an haɗa, sai ka raɓu da wani, sai wani ya raɓu da kai. To shi yasa a wannan kira kira ne mai matuƙar muhimmanci, kuma wanda ya zo a gaba akan gaba ta buƙatar mutane su gane muhimmancin zaman tare tsakaninmu da maƙotan abokan zamanmu da kuma muhimmancin zaman lafiya. Ina maganar illoli da wannan tashin hankalin. Akwai wanda yake faɗa mana a Lagos, a nan arewa misali, already ya zuwa yanzu farashin kayayyakin abinci da ake kawo daga kudu irin su fulawa, su siga, sauran abubuwa ya hau. Misali ma saboda tashin hankali ko man fetur kamar a nan Abuja ai an samu
Saboda da ba kamar yadda aka saba a Ɗan ƙarancin shi haka.
Ƙarancin man fetur a kwana 2 daga shekaran jiya zuwa jiya har kusan zuwa da safe. Saboda me? Saboda waɗannan abubuwan ne. To su ma kuma a can sun samu matsala ta kayayyakin sarrafa abinci kamar kayan miya Kamar kayan miya da su nama da sauransu.
wanda ake tura tura musu daga arewa kenan.
Sakamakon cewa daga arewa ma mutane ba su tashi sun kai waɗannan kayayyakin ba. To kaga yanda dukkanmu muke buƙatar juna, su su kawo mana, mu mu kai can. So in aka ce babu zaman lafiya, sai kowa ya ji a jikinsa.
To abin zai cewa wannan kiran da shi shugaban ƙasa ya yi, ko kuma in ce wannan jawabin da ya yi, har ma ya nuna cewa ai sha'anin harkar tsaro abu ne wanda an daɗe da ake fuskantar wannan matsala a Najeriya, ba wai abu ne na kwanan nan ba. Kuma ya ce sha'anin shi wannan matsalar tsaro ɗin ta zame barazana ga ɓangarori daban-daban wanda ya shafi shi kan tattalin arzikin ma da kuma sha'anin harkar noma, zuba jari da ma duk wata mu'amala ta kasuwanci, har ma kiwon lafiya. Kuma ana cikin wannan sai kwatsam muka samu rahoton inda suka kutse a masallaci ma mutane suna sallah, suka kwashe kimanin mutane 17 suka tafi da su, wanda suke yayin suna hannunsu kuma suna neman su maƙudan miliyoyin kuɗaɗe kamun su sake su. To ya za ka auna wannan abu da ya faru da batun shi shugaban ƙasar da ke da yake kuka da yanayin da barazanar tsaro take da kuma wannan abu da ya faru a daidai wannan tsakani?
Eh, to kaga shine abun nan ɗin a illolin rashin tsaro ko kuma tashin hankali. Idan akwai irin wannan, kamar yadda shi shugaban ƙasa ya faɗa, tattalin arziki ya shiga wani hali. Yanzu misali, duk waɗannan abubuwan da suka faru a kwana biyun nan na Tashe-tashen hankula na ƙone-ƙone da sata a rumbunan ajiya na gwamnati da wurare da ma'aikatu. Abu ne da yake gaya wa mutanen ƙasashen duniya, musamman masu zuba hannun jari, cewa wannan wajen fa ba wajen zama ba ne. Misali, ai an ɓalla shaguna, manyan shagunan saide-saide na su kamar Shoprite a Lagos, kamar kantin Spar shi ma a Lagos, da wasu kantuna a wasu jihohi kamar irin Calabar da sauransu, wanda duk me yake nuna cewa in ka zo ka zuba jarinka, akwai wata rana da wataƙila baka san hawa baka san sauka ba, wasu fusatattu za su iya zuwa su yi maka ɓarna.
Musamman ganin yadda abubuwan suka faru.
Eh, shi ne ai. To wannan abin da yake gaya wa masu zuba hannun jari kenan. To ko da yanzu wani yana tunanin zuwa Najeriya ya kafa wani business, wani kasuwanci, za ka ga cewa an samu ɗarɗar. Sannan maganar da shi shugaban ƙasa ya yi akan magana aikin gona, abin da muke ta magana kenan a jihohin, musamman jihohin da suke ta fama da rikice-rikice da kuma sace-sacen mutane, tun daga Benue da Nasarawa, kudancin Kaduna, ka tafi ka danna har Katsina da Zamfara. Magana ɗaya ce, in akwai tashin hankali, idan mutane ba su da natsuwa, bayan da za a yi su noma. Ni da kaina na san mutanen da sun haƙura da gonakinsu a wurare daban-daban.
Saboda noman ba zai yi ba yanzu.
Saboda noman ba zai yi ba. A nan a kusa da Abuja, a hanyar Keffi ɗin nan.
To amma Ba ka ganin kamar gazawa ce ga ita kanta gwamnatin da ta dinga faɗo tana cewa ga irin illolin da kalubalen tsaron ya jawo a ƙasa, amma kuma an kasa magance shi tuntuni?
wanda suke da gonaki. A wannan kan haka yake, gazawa ce sosai ma, domin kamar yadda Bahaushe yake cewa, I mean, ba Bahaushe ba, kamar yadda tsarin mulkin Najeriya yake nuna a kashi sashi na farko, abinda constitution ya fara buɗewa da shi bayan abun nan shine nauyin haƙƙin gwamnati ne ta samarwa 'yan ƙasa tsaro na rayukansu da dukiyoyinsu. So wannan shine abin da ake cewa basic, mafi ƙarancin nauyi da yake kan gwamnati da ya kamata a ce in ma bata yi komai ba ta sauke wannan nauyin. To gaskiya a ce gwamnati ta dawo ita ma ta shiga sahun talakawanta, sai dai ta yi koke akan matsala, to kaga akwai matsala. An zaɓi waɗanda suke kan shugabanci domin su kawo su warware matsala ne, domin su kawo ƙarshen Ƙalubale, ba wai su taya kuka ba.
ƙalubale.
So akwai matuƙar buƙata cewa su mahukunta su tashi tsaye, matuƙar tsayawa, su ga cewa sun sauke wannan nauyi da yake na jama'a da yake kansu, na aƙalla ya zamana mutum zai iya bacci idanunsa biyu a rufe. Za ka iya zuwa ka yi noma ba tare da tunanin cewa za a zo har gona a sace mutum ba. Mutum zai je ibada ba tare da tunanin za a zo har masallaci, kamar yadda muka gani a wannan gari na Nasarawa, a sace mutane ba. To idan akwai wannan a ƙasa, to maganar gaskiya koma bayan ma ba zai lissafu ba.
To ina ganin bari mu je ga wato abu na gaba, abin da ya shafi shari'a ne tsakanin shi ɗan gidan wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda shi ma kan kira da suna Atiku Abubakar Junior, tunda kusan da suna ɗaya ne. To amma ɗa ne dai ga shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa da kuma matarsa Maryam Sharif, wadda ke wannan shari'a an daɗe ana yin ta, kuma 'yan jarida sun daɗe suna ta bin wannan kadin wannan shari'a, musamman ganin yadda Shari'an take da kuma muhimmancinta. Kusan ce sai a wannan tsakanin ne aka yanke hukunci a wannan kotu da ke garin Kubwa, inda shi mai shari'a Bashir Dan Masule yanke hukunci. Kuma kasan mutane da yawa sun san wannan shari'a akan abu ne da shafi yara wanda suka haifa, da cewa da sun riga sun rabu, ya riga suke ta daɗewa, wanda ke kuma yaran nan, kamar yadda ita shari'a ta musulunci ta nuna cewa a matsayinta na uwa ita ke da hurumin za ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiya kuma kula da tarbiyyar yaran nan har su kai wani munzali na shekaru, wanda ke shi ya kwashe ya haraba ta da yaran nan, kuma an ta bugawa kan ya dawo da hannunta, yaƙi. Amma dai a yanzu dai duk da shari'ar da aka yi, na san an shari'a a baya tun wacce aka fara tun a gudu, sakamakon irin wasu halayya da shi dan gidan Atiku ya dinga nuna kamar shi wani abu ne ya isa, yana ganin ba abin da za a yi mishi kuma ba zai dawo da wannan yaran ba. Shi mai shari'a har ma ya kasance ya mai da shari'an zuwa shi alkali shi Bashir Dan Sule da ke nan Kubwa. To sai yanzu ne aka yanke hukunci, kuma hukuncin ya nuna cewa an umarce da ya maza gaggauta mai da wannan yaran zuwa hannunta don take da hurumin kula da tarbiyyarsu. To wannan abu da ya faru, ganin cewa da yawa mutane suna ganin ba lallai ba ne ta yi nasara a wannan shari'a, amma kuma sai ga ta yi shari'a, ta yi nasara a shari'a. Ya kake ganin, ya kallaci wannan da shari'a?
To ka san ita shari'a, kamar yadda ake faɗa, mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba sai idan ta haihu. Shi yasa ya ba a ce mata alwashi. To don haka wannan hukunci ba zai zama abin mamaki sosai ba, domin kamar yadda na ce, ba ka da tabbacin cewa lallai ba wanda zai iya alwashin cewa lallai abin da yake so shi zai faru a shari'a, duk da cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa na cewa a shari'a wadda a da ana cewa ita ce gatan talaka, yanzu kusan ta zama gatan mai kuɗi, kusan wanda yake iya ko mai iko, domin kusan wanda yake iya ya ba da hanci ko kuma ya yi nuna wani iko, su ne suke iya samun hukunci daidai da abin da ransu yake so. So idan aka samu saɓanin haka, abu ne da ya kamata a yaba, domin kullum ya zama ya kamata cewa 'yan ƙasa su ji cewa lallai idan duk an zalunce su, idan duk ba wanda zai ji su, to shari'a, to kotu za ta ji su, kuma kotu za ta wa saurari kokensu, sannan kuma idan suna da gaskiya ta ba su gaskiya. Wannan batu na zancen riƙon yara, abinda a turanci ake cewa custody, riƙon yara kusan a shari'ar musulunci dama ba wani abu ba ne, in dai ba wai da akwai manaƙisa ba, kusan ba wani abu ba ne wanda yake ɓoye kan cewa in dai yaro bai kai wani Munzali ba, uwa ita ce take da haƙƙin riƙe su ta tarbiyyantar da su har zuwa kan wani mataki na rayuwa, wanda daga nan idan uba yana son ya karɓi 'ya'yansa sai ya karɓa. To wannan abu ne mai kyau a ganin cewa an yi kusan abin da shari'a ɗin ta ce kenan, an ɗabbaƙa shi. Kuma zancen ko shi zai bi abin da shari'a ta ce ko kuma a'a, wannan wata magana ce daban, wanda kuma kamar yadda muka sani babu wanda ya fi ƙarfin doka, musamman in aka riga aka yanke hukunci, har a ce abu ya je kotu har an yanke hukunci, a ƙin bin wannan hukuncin na kotu babban laifi ne wanda zai iya sa alƙali ya miƙa takardar da za ta sa a kama mutum a ɗaure shi, a kai shi prison, abin da ake cewa contempt of court a turanci, ma'ana ka ciwa kotu fuska, domin ba yanda za a yi a ce an yanke hukunci sannan Wa kai kana ganin ka isa ka ƙi bin umarni.
ka ƙi bin umarni. To mun gode sosai.
To madalla.
Tun na ganin duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo kenan saboda hali irin na lokaci. To duka duka iya abubuwan namu kenan da za mu iya kawo muku a cikin ɓangaren na sharhin jaridu na wannan rana.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda ɓangaren ne zan haɗa ku da Umar Faruk Musa don ya kasance tare da sauran abokan aiki, wato 'yan jarida, da su kawo muku al'amuran da ya shafa al'umma da ma ƙasa ba ke cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.